Assalamu alaikum masu sauraro. Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 9. Mun tsaya ne a inda nake cewa Saturday morning, ƙarfe 10 na safe Nabila ta shigo, Karima da Munira na zaune suna cin indomie. Zama ta a bed ɗinta tana faɗin, "Yau tare kuke cin abinci? Abin mamaki. Ku da ba kwa zama inuwa ɗaya." Daga Karima har Munira dariya suka yi. Nabila, ina kika kwana ke da Salma? A gidanmu muka kwana. Tana ƙarasa magana sai ga Salma ta shigo. Murmushi ɗauke a fuskar ta ce, "Oh, ke ma da wuri kika dawo kenan." Hannu Salma ta bata suka tafa tana faɗin, "Eh mana, bari in nuna muku wani harkan arziki." A jaka Nabila ta sa hannu, iPhone X ta ɗauko sabuwa a gidanta game da bama Munira tana faɗin, "Lukman ya sai min." "Oh my God, you are really serious?" Salma ce ke faɗin haka. Buɗe wayar Munira ta yi tana faɗin, "Iye, yanzu girman kai zai ƙaru. A fara flexing, an yi portrait." Hannu ta bama Nabila suka tafa suna dariya. Karima ce ta amsa ta kalla sannan ta ce, "Ko ke fa Nabilansi, gwara da kika shigo gari. Allah ya sanya alkhairi, yar manya." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Riƙe wayar Salma ta yi tana faɗin, "Gaskiya ni ma a week ɗin nan dole na yi iPhone. Ko ba haka ba, Munira? Oh, I forgot ban yi mentioning sunanki ba. Amin, dole mu yi iPhone." Dariya Munira ta yi, za ta yi magana ta ji zuciyarta na tashi, daman tun jiya take jin ciwon kai da zazzaɓi. Amai ne ya taso mata, da sauri ta waje. Salma ce ta bi ta da ruwa a buta tana faɗin, "Sannu Munira, daman baki da lafiya ne?" Tana shigowa a gado ta kwanta game da rufe idonta. Goshinta Karima ta taɓa sannan ta ce, "Sannu Munira." Sai sannu suke mata. Karima na fita Salma ta koma kusa da Nabila. Dafa kafaɗanta ta tana cewa, "Nabila, an yi discharging ɗinki kenan." "Ah, ke da kika san komai, bai bani kuɗi ba, amma mun je ya sai min waya. Ya bani daɗi kuma ya sai min abu mai tsada." Hannu suka tafa suna dariya, Salma na faɗin, "Yauwa babbar yarinya mai babban harka, ba ma harkan ƙanana." Munira na kwance tana jin su ba tare da ta ce musu komai ba, amma a zuciyarta tana Allah wadai da halayyarsu. Lokaci ɗaya suke so su lalace, babu abin da iyayensu suka rage su da shi. Zuciyarta ne ta ji yana ƙara tashi. Da sauri ta waje, ta kai 5 minutes a gurin amai bai zo mata ba, hakan ya sa ta dawo ɗaki. Salma ce ta ce, "Sannu Munira, amma ya kamata ki sha magani." Paracetamol ta ɗauko a jakarta guda biyu, ta ɓallo ta bata. Amsa ta yi, ta sha ta kwanciya ta yi, tana faɗin, "Salma, na gode." Munira, "Salma, don Allah za mu je mu kwana a gidanmu. Yau mama ta yi tafiya, Monday za ta dawo, shine ta ce mu je gidanmu mu kwana don Allah. Saboda akwai abubuwa waɗanda za su lalace idan ta kashe fridge. Kun ga kuma babu yanda za a bar kayan wuta a kunne babu kowa a gida." "Babu matsala, yanzu za mu tafi ko sai an jima?" Salma ta faɗa. "Yanzu za mu tafi idan jira na take." "Ok. Munira, sannu, ki daure ki tashi mu je." Tashi Munira ta yi, ƙaramin gyale ta yafa a kai. Doguwar riga ce ta material a jikinta. Ba laifi ta sha magani ta ji ƙarfin jikinta. Karima Nabila ta kira a waya ta sanar mata sun je gida. Suna fita suka samu keke napep. A falo suka tarar da maman Nabila. Bayan sun gaisa sai ta tashi ta musu barka. Har mota suka raka ta sai da suka ga tafiyarta sannan suka koma cikin gida. Salma ke zaune tana danna waya. Kallon Munira ta kwance take tana video call. Sake matsowa kusa da Munira ta yi sannan ta leƙa wayar. Mansur ta gani. Juyawa Munira ta yi ta kalli Salma haɗe da matso mata da wayar yadda za ta gan shi da kyau. Hannu Salma ta ɗaga mishi haɗe da cewa, "Hi, handsome." Murmushi ya kana ya ce, "Ya kike?" "Lafiya ƙalau. Ashe ka bar ƙasa? Before yesterday nake tambayar ina kake, kwana biyu baka zuwa, sai ta ce ka yi tafiya." Juyawa Munira ta yi sannan ta mai da earpiece ɗin kunnenta. "Baby boo, bari mu barka ka huta. An jima za mu yi waya. Bye, I love you." Tana ƙarasa maganar ta kashe wayar. Komawa Salma ta yi ta zauna. Nabila ce ta shigo tana cewa, "Munira, ya jiki? Hope dai kin ji sauƙi." "Alhamdulillah, na ji sauƙi, Nabila." Tashi Salma ta yi tana faɗin, "I'm expecting my period today. Munira, ba ni pads ɗina da kika ara last month." Tashi Munira ta yi ta zauna. Sai da Salma ta yi maganar pad ta tuna ya kamata ta yi period tun farkon wata, amma har yanzu shiru. A fili ta furta, "Ai ba a fita a month ɗin nan ba, dole ma zan yi period. Idan kuma ban yi ba, to me hakan yake nufi? Oh my God, ni fa I'm confusing." Kallon juna Nabila da Salma suka yi saboda maganar da Munira take. Nabila ce ta ce, "Ba ki ga period ɗinki ba? And you are confused?" Salma ce ta faɗa haka. Da sauri ta kalle su, sai yanzu ta san a fili ta yi magana. Kar ku damu da magana ta. Bana da pad, Salma, amma zan siya anjima." Abin da kenan Salma ta faɗa. Munira kenan. Idan wata matsala ce da ke faɗa mana mu kashe mu rufe. Baki da ƙawayen da suka fi mu. Sanin kanki ne babu sirrin mu da baki sani ba. Murguɗa baki gefe Munira ta sannan ta ce, "Ba ni da wata matsala kuma da yarda Allah ba zan same ta ba."
Dariya Salma ta haɗe da nuna Nabila da yatsa ta ce, "Ke ma kina son ɓata bakinki? Ai Munira ba ta da yadda ko kaɗan, idan ma wani abu ne yake damunta ki kwantar da hankalinki. Nabila a sannu zai bayyana kowa ya ji." Tsaki Munira sai tana faɗin, "Yunwa nake ji fa." "Wani irin cin abinci kike yi, Munira? Ba ɗazu na ga kun ci Indomie ba ke da Karima?" Salma ce ta taɓa Nabila tana faɗin, "Ina wannan saurayin naki wanda kuka haɗu ran da muka zo gidanku?" Dariya ta yi kana ta ce, "Shehu zaki ce, sunan shi kenan. Ai shi ne yake so na da aure. Ai ko an jima muka yi da shi zai zo." Taɓa baki Salma ta tana faɗin, "Aure, aure manya. Ya jira ki ki gama makaranta ko sai kin kusa gamawa." Nabila, amma wallahi ke banza ce. Shikenan baki da ra'ayin kanki sai abin da Salma ta ce miki. Ki ci gaba da biye mata da kyau. Ita dai Nabila murmushi ta ba tare da ta ce komai ba. Misalin ƙarfe 7:30 na yamma, zaune Nabila take a gaban dressing mirror. Kwalliya ta yi sosai ta yi kyau, riga da skirt ne a jikinta da atamfa. Turare ta fesa sannan ta kalli Munira wacce ke kwance kan dadduma ta kudindine guri ɗaya tunda ta idar da sallar magariba ta kwanta. "Munira, ki tashi ki hau gado mana." Salma ce ta fito daga toilet, hijab ta saka tana faɗin, "Wow Nabila, kin yi kyau. Shehu ɗin ne yanzu?" Ƙarasa maganan ta yi da cewa, "Munira, ɗan matsa gefe ko kuma ki koma gado, zan yi sallah." "Eh, shine ya zo, Salma. Ni ma abin da kenan na ce ta koma gado za ta fi sakewa." Salma ce ta ce, "Kamar rawan sanyi take yi." Durƙusawa ta game da kai hannunta goshin Munira. Ji ta yayi zafi rau. "Ayya, sannu Munira, ba ta da lafiya." Hannu Nabila ta sa ta ɗago ta haɗe da rungume ta a jikinta tana faɗin, "Sannu Munira, me ke damunki?" Murya ƙasa ƙasa ta furta, "Zazzaɓi ke damuna. Yamma na yi sai na dinga jin sanyi." Tashi ta yi ta shiga toilet saboda amai da take ji. Amai ta ta kwarawa kamar kayan cikinta zai fita, sannan ta fito. A gado ta kwanta, blanket Nabila ta ɗauka ta rufa mata tana faɗin, "Allah ya sawwaƙe. Salma, ni na fita taɗi. Tun ɗazu yake jira na." "Tom, sai kin dawo." Ita ma Salma tashi ta yi don ta yi sallah. Munira na ga ta tashi, ban ɗaki ta shiga, yunƙurin amai take yi amma ya ƙi fitowa. Hakan ya sa ta tsaya a ban ɗakin bata fito ba. Har Salma ta idar da sallah Munira bata fito ba. Tashi ta yi ta leƙa toilet ɗin. A durƙushe a ƙasa ta ga Munira, hannu ta sa ta taimaka mata ta miƙe tsaye. Tana faɗin, "Sannu Munira, wannan amai da kike yi anya kuwa lafiya ne?" Zaunar da ita ta a gefen gado. Tea ta haɗa mata kaɗan, ta sha ruwan tea ɗin ba tare da ta ci bread ba. Paracetamol Salma ta sake bata, ta sha sannan ta ce, "Zuwa gobe ya kamata ki je asibiti." Kwanciya ta yi haɗe da lumshe idonta. Wayarta ne ta fara ringing, earpiece ta sa a kunne sannan ta yi picking call. Murya ƙasa ƙasa ta furta, "Baby boo, kalbi kin fara bacci ne? Ya na ji muryanki kamar mara lafiya?" "Eh, ban jin daɗin jikina ne." "Subhanallahi, me ke damunki?" "Ciwon kai, tashin zuciya, amai. Da yamma sai na ta ji ina jin zazzaɓi." Murmushi ya wanda tana jiyo sautin muryan shi, sannan ya ce, "Congratulations, you are pregnant." Da sauri ta tashi zaune haɗe da faɗin, "What? Ciki a'a?" Sai ta fashe da kuka. Salma da ke zaune tana danna wayarta, ita ma ido ta zaro waje tana kallon Munira. "Munira, wa ke da ciki?" Sai a lokacin Munira ta tuna, a fili ta yi magana. Duk da bata jin ƙarfin jikinta, amma da sauri ta sauko daga gado ta yi falo. Mansur shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Zama ta yi a kujera, muryar tana rawa ta ce, "Baby, ciki fa kace. Ni ma sai yanzu nan tunani na ya zo. 'Cause ban ga period ɗina ba this month. Tun a farkon month nake period. Gashi an yi nisa a month ɗin ban gani ba." Ƙarasa maganar ta da fashewa da kuka. Dariya Mansur yake sosai har yana buga kujera domin tana jin ƙara. Da ƙyar ya tsayar da dariyan sannan ya ce, "Allah ya sa ki haifa mana twins. Ai wannan abin farin ciki ne, gobe dai ki je asibiti don su sake tabbatar mana." Kuka Munira ta sa sosai tana faɗin, "Ni kam na shiga uku. Mansur, ka gama da ni, me zan ce wa iyayena? Ai wannan abun kunya ne." Dariya Mansur yake yi. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafai na, za ku iya yin searching ɗin channel ɗina da ke kan YouTube na MSAF TV.